Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Radio da kuma Legend FM. Kamar da yadda muka yi muku alkawarin, za mu fara sabon littafi a yau mai suna Ban So Haka Ba, wanda Rahama Ramalan Zaria ta wallafa. Rahama Ramalan Zaria 'yar mutan Zazzau ta soma rubuta littafin Ban So Haka Ba kamar haka. Mufida, kin ga ranar nan ya fara zafi, zai fi kyau mu koma gida. Wacce aka kira da Mufida ta dafa keken da mahaifinta ke kai irin na guragun nan ta ce, "Baba, har ka gaji?" Malam Ma'azu, wanda shine mallakin keken guragun, ya amsa da "E, ai kam na gaji wallahi. Allah ya yi maki albarka, hakika na ji daɗin jikina. Bisa yadda na shaƙi iskar nan da ke kaɗawa gwanin daɗi. Allah mai ni'ima, hakika na tsinci kaina cikin farin ciki mara misaltuwa." Ta ɗora hannunta a jikin keken mahaifin nata, ta fara tura shi, fuskarta ɗauke da murmushi saboda jin daɗin kalaman mahaifinta a gare ta. Kamar daga sama suka ji an ce, "Ke ɗiyar nakasasshe, ga sadaka." Cak Mufida ta tsaya, sannan ta juya a fusace ta ce, "Kar ka kuma aibata mahaifina, domin ina iya ɗaukar kowane irin ƙasƙanci a rayuwa, amma kar ka kuskura ka ce za ka ci zarafin mahaifina. Domin wannan ne bani da juriya a kan shi." Saurayin da ya yi maganar ya fashe da wani irin mugun dariya, har da taɓa hannu yana nuna ta da yatsa gami da kallon ƙasƙanci. Kana ya tsagaita da dariyar don kanshi, ya kalli Malam Ma'azu da ya zuba mashi ido ya ce, "Amma fa tsoho ka iya haihuwa, saboda ita zan ba da sadakar nan. Domin ga dukkan alamu yarinyarka ta ɓoye surarta, don wannan fulawar da take tare da kai. Domin da gani ba bara kuke yi ba, sai dai idan bara da ɗayar sana'ar mai ci a yanzu kuke yi a haɗe." Ya ci gaba da magana ba tare da ya jira amsar da za su bada ba. "Ko ba bara kuke yi ba, wannan danƙwaleliyar kaɗai ta isa haja, don da alama za a huta." A fusace Mufida ta juya ta fara tura Malam Ma'azu, amma sai ya ƙara shan gabansu. "Matsalata da ku talakawan nan nakasassun nan rainin kawai." Sai ya ji tas a saman fuskarsa. Ƙarar mari kawai kake ji. Mufida ta wanke saurayin nan da mari, wanda ya yi sanadiyyar yin shirin shi ba tare da ya shirya ba. Sannan ta ɗaga yatsanta 'yar manuniya ta ce, "Zan ɗauki komai amma ban yarda da wulaƙanta mahaifina ba. Ban yarda ba." Ta ƙara ɗaga murya a fusace ta ce, "Wanda bai san girman na gaba da shi ba, balle ya san darajar ɗan adam. Ko da yake alama ya nuna tunda ba a san darajar na gaba ba, ba za a san darajar makamantansa ba. Kai ka san ƙarshen ka ne da kake waɗannan maganganun? Kama yi wa kanka fatan gamawa da lafiya, don da alama ƙarshenka abin kallo ne matuƙar baka tuba ba." Saurayin ya saki wani malalacin murmushi. "Hakika kin yi babban kuskuren marin fuskata, sai na koya maki darasi duk lokacin da na so. Kyakkyawan darasi da kuɗin biyansa shine marin da kika yi min. Kenan kin ga kin biya kafin koyon darasin. Kuma ki sani, in kere na yawo, zabo ma na yawo, dole wata rana za a haɗe." Ya wuce da sauri yana dariya, wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Malam Ma'azu ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi cikin rauni ya ce, "Mufidar aida baki tanka shi ba. Menene dan ya kira ni naƙasasshe talaka? Ai ni naƙasasshen ne kuma talaka ne kamar yadda ya faɗa. Sannan bai kamata kare ya yi maki haushi ki bi shi ki ce za ki rama ba. Kuma me zai rage ni ko ya rage ki dan ya kira ni da haka? Ki zama mai yawan haƙuri da kai zuciya nesa. Wata rana sai labari fa. Ba a dawwama a farin ciki, haka ba a dawwama a cikin baƙin ciki." Mufida ta cije gefen leɓenta na ƙasa ta ce, "Wallahi baba zan iya haƙuri akan komai, amma ban yarda a taka ka ba, don sai inda ƙarfina ya ƙare. Wannan ai cin zarafi ne."
Malam Ma'azu ya ce, "'Yata, ki sani wani mugu ne, sannan ki daina biye wa mutane, sai su kai ki su baro ki. Ke dai ki sa Allah a ranki sai ya jiɓinci lamarinki." Haka suka nufi gida suna yi suna hira. Da hanzari Inna ta fito ta ƙarasa da Malam Ma'azu inda zai yi alwala, tana masa sannu da zuwa. Bayan ya yi sallah ya kalli Inna ya ce, "Haƙiƙa ina cikin jarabawa, amma ina roƙon Allah ya bani ikon cinye wannan jarabawar mai tarin wahala. Wai shin Malam Mas'udu da na yi masa ɗinkin sirfani tun satin da ya gabata ya kawo min cikon kuɗina kuwa?" Inna ta nisa ta ce, "Wallahi bai kawo ba. Hasali ma wannan abincin da ka ga na yi da taimakon maman Zankuwa na samu na yi." Malam Ma'azu ya yi ƙasa da kai ya ce, "Me kika dafa ne?" "Dambun dallaki ne na yi da tsaki." Ta miƙo mashi nashi a wani ɗan ƙaramin ci bari kallo. Ni kam da na leƙa kwanon, a raina na ce yaro ma ɗan shekara 5 in ya cinye ba isar shi zai yi ba, balle magidanci kamar Malam Ma'azu. Assalamu alaikum. Mufida ce ke ƙwala sallama daga bakin ƙofar ɗakin mahaifiyarta. "Inna, na ci abinci na yi sallar, ina kayan gugan in goge?" Inna ta kalli Mufida cikin tausayawa ta ce, "Mufida, ki bar gugan nan na yi, ba za ki iya gugan maza ba, don akwai wahala. Sannan ranar Laraba da kika yi na ɗan gidan Hajiya Hanne ya yi ta faɗa wai bai gogu ba, sannan ya ba da kuɗin ba su kai ba, wai tunda ba a yi mashi mai kyau ba. Sai dai ki shigo, ga kaya can a ƙulle da aka kawo faci, ki yi maza ki hau keke ki ɗinke, ko za mu sami kuɗin islamiyyar su Miftahu. Ki kula sosai don har da gamin bakin zannuwa a ciki. Amma ki natsu ki yi da kyau, don kin san a faci babu abin da ya fi kawo kuɗi irin gamin baki." Da sauri Mufida ta miƙe ta nufi inda mahaifiyarta ta nuna mata kayan, ta ɗauka ta fice. Ta hau kan keke ta fara ɗinki. Bayan fitar Mufida, Yasira ta marairaice fuska ta ce, "Inna, wallahi yunwa nake ji." Inna ta kalli Yasira ta ce, "To Yasira, sai dai haƙuri. Don yau wallahi ko ɗan busasshen tuwo babu a gidan nan balle in zaɓaɓɓaka maku. Amma ki yi barci, in Allah ya yarda kafin ki tashi Allah zai kawo mana mafita. Don na tabbata bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Kuma in kin yi sallah ki rinƙa sa babanki a addu'a Allah ya buɗa masa." Mufida da ke sauraron su daga inda take ɗinki ta miƙe ta fice daga ɗakin kamar ta yi kuka don tsananin tausayin da take ji na iyayenta. Jim kaɗan Mufida ta dawo ɗakin ta ce, "Gashi Inna," ta furta tana miƙa ma Inna kuɗi. Inna ta yi kasake tana kallon kuɗin da ke hannun Mufida, ita bata amsa ba, ita bata yi magana ba, tana kallon fuskar Mufida tare da nazari cikin zuciyarta. Mufida ta rage murya ta kalli mahaifinta ta ce, "Baba, kuɗin nan da ka gani, wanda ya zage ka kwanaki ya ba mu sadaka ne, muka ƙi karɓa yayyar a ƙasa ya tafi da na ƙi karɓa. Daga baya ka ce in ɗauko ba a wulaƙanta kuɗi." Ta ƙara maraice fuska kamar za ta saki kuka. Ta ci gaba da magana, "Duk da ina ganin baƙin kuɗin nan, kuma da har na yi alƙawari da zuciyata ba za mu taɓa amfani da kuɗin ba. Amma yau talauci ya sa na ɗauko kuɗin mu yi amfani da shi ba don raina ya so ba. 200 ce." Ta share fuskarta bayan ta ƙara maganar. Inna ta karɓi kuɗin ta ce, "Malam, kana ga ba wani matsala cikin amfani da kuɗin nan?" Malam Mu'azu ya girgiza kai cike da tausayin kansa ya ce, "Haƙiƙa muna cikin tsaka mai wuya. Yin amfani da shi ba matsala ba ne, domin ba na sata ba ne, hasali ba roƙarsa muka yi ba." Inna ta kalli Mufida ta ce, "Ki karɓi kuɗin nan ki sayo wake rabin mudu, magi da gishiri na 30, man gyaɗa gwangwani 1.5. In Allah ya so gobe da safe sai mu fara ƙosan siyarwa da safe. Sannan sai ki sayo garin rogo, wato garin kwaki, gwangwani 2, siga na ₦10." Mufida ta amsa kuɗin ta fice. Ko da ta dawo daga sayan garin, ta wanke garin rogon ta jiƙa, sannan ta dake ƙuli-ƙulin 10 ɗin da ta sawo, ta kwaɗanta masu ta zuba ma kowa cikin roba. Miftahu ya ƙyalla ido ya kalli na Yasira, kawai sai ya fashe da dariya ya ce, "Wallahi nawa ya fi yawa, ke ko naki kaɗan." Yasira ta kalli nashi ta tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne.
Sai ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske. Da sauri Mufida ta isa inda suke zaune. Ta ce, "Menene kuma?" Yasira ta rage sautin kukanta ta ce, "Ba ke bace yaya Mufida kika zuba ma Miftahu mai yawa, nawa kuma kaɗan? Ni sai na zubar da nawa." Mufida ta ce, "Kai Yasira, abincin zaki zubar? To wata rana sai kin neme shi da kanki kin rasa, ba za ki samu ba. Kin ga garin nan duka-duka gwangwani biyu ne na sayo shi, amma mu rai har huɗu za mu ci. Dan inna da baba ba su samu ba, daga mu sai maman Zankuwa, sannan ki ce za ki zubar? Ashe ba za ki gode ma Allah ba bisa ni'imarsa da ya ba mu wannan abincin ba don wayanmu ba. Bari in ƙara maki a nawa. Sannan daga yau ki bar haka, ko me kika ga ɗan uwanki ya samu ki ƙaddara kamar ke ce kika samu. Sannan ki yi farin ciki, wannan shine 'yan uwantaka na gari." To masu saurare, bari mu kwana a nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkisu Dauda Safa nake yi maku fatan alkhairi.